Daga cikin mutum 24, zuwa yanzu an ƙara samun wasu da suka rasa rayukansu, wanda adadinsu yanzu haka ya kai adadin mutum 15 waɗanda suka mutu duka a jihar Kano bayan an cinna musu wuta. A safiyar jiya Juma'a 17 ga watan 5 na shekarar 2024, rahotanni sun tabbatar da samun ƙarin mutuwar mutane daga cikin jerin mutane 24 da aka kai su gadon asibiti bayan mutuwar aƙalla 13. Inda yanzu haka suka cike suka kai 15 adadin wanda suka rasa rayukansu kenan a asibitin Murtala da ke jihar Kano, bayan wani matashi da ake zargi mai suna Shafi'u Abubakar ya banka musu wuta a unguwar Garin Gadan da ke yankin Larabar Abasawa a ƙaramar hukumar Gezawa. Wanda lamarin ya faru tun a ranar Larabar da ta gabata. Hakan ta sanya aka ɗebi mutane aƙalla ɗaya har mutum 24 waɗanda suka yi mummunar ƙonewa tare da kai su gadon asibitin Murtala domin ba su kulawar gaggawa. Bayan kuma kwantar da su ne, ɗaya bayan ɗaya Allah yake karɓar rayuwarsu, inda yanzu aƙalla mutane 15 suka rasa rayukansu. Tuni dai ake ci gaba da gudanar da jana'izar su waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu bayan an mai da su gidajensu a wannan unguwa. Wanda kuma zuwa yanzu rahotanni suka tabbatar da cewar tuni mahukunta da masu ruwa da tsaki ke ci gaba da kai ziyara wannan unguwa tare da yin jaje da kuma ta'aziyar waɗanda suka rasa rayukansu. Guda daga ciki, tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya halarci wannan unguwa, gidajen waɗanda suka rasa rayukansu, kamar yadda kuke gani a jiya Juma'a kenan 17 ga watan 5 na shekarar 2024. Na kazalika ya ziyarci asibitin domin duba waɗanda suke kwance a wannan asibiti. Hannu guda, mai martaba sarkin Kano an bayyana ziyararsa shi ma zuwa wannan unguwa, da kuma mai martaba sarkin Gaya shi ma wanda ya ziyarci wannan unguwa tare da jajanta musu da kuma yin ta'aziyya. Da sauran mabambantan mutane masu riƙe da mukamai mabambanta na ci gaba da ziyartar wannan unguwa domin jajanta musu da ta'aziyya. Halin yanzu dai akwai ragowar waɗanda suke kwance a gadon asibiti wanda ake ci gaba da ba su kulawar gaggawa domin ceto rayuwarsu. Inda kuma hannu guda rundunar 'yan sanda ke ci gaba da gudanar da bincike kan sababin faruwar wannan al'amari. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.